Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Saboda haka wannan shi tambaya ta biyu ta ce, ni bazawara ce, amma kanin mahaifina ya ɗaura min aure ba tare da na sani ba. Yanzu haka ɗaurin auren ya kai shekara 7 tare da sanin cewa dama fa ni ba na san shi. To malam, yaya hukuncin wannan aure yake? Babu shakka kuskure ne ga mace bazawara ka ɗaura mata aure bata sani ba, ko budurwa ma ba a irin wannan auren. Saboda haka sai ta sani kuma ta yarda. Dan uwa kanan mahaifi, kana da mukami gaya akan wannan, amma a wannan wurin baka da yancin yin haka. Kar ka manta Mughith sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ya saki matar shi Barira, ya koma yana santa kamar ya mutu. Kai ta kai malaman tarihi na cewa idan Barira ta wuce sai ya kama zai bi ta. Ba sakin ta ba, ita Barira da baiwa ce, daga baya aka yanta ta zama ɗa, ta zama ɗiya, shi kuma yana bawa, sai aure ya rabu tsakaninsu. Yana son ta kamar me? Manzo sallallahu alaihi wasallama aula bil mu'minina min anfusihim, ya fi iyayenmu girma a kawunan mu. Amma da ya tashi ɗaura mata aure sai tambaye ta, ya ce wance ba ka auri Mughith ba Barira? Ta ce manzon Allah, umarni ne ko kuwa shawara ke nema daga wurina? Ya ce a'a, shawara ce. Ta ce to in shawara ce ba na san shi, kuma auren da ba a yi ba kenan. So ka dan uwa, ba a ɗaura bazawara auren dole. Kamata yayi kafin kai auren ka tambaye ta, ka ce mata kina son wani a ɗaura miki aure da shi? In ta aminta shi kenan. Amma yayin da aka yi aure irin wannan ba ta sani ba kuma ta ce ba ta so, to wannan auren babu shi, mataccen aure ne, dama can babu shi. Wallahu ta'ala alam.
Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.